أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a yammacin yau. Muna 15 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma a darasinmu muna cikin Suratul Baqara, mun tsaya akan aya ta 177 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 178. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jagorance mu wurin ainihin fassara inna ayoyi na Alƙur'ani masu girma. Kuma hakanan muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wa'annan karatuttukan da muke yi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Wato, wayannan ayoyi guda biyu suna daga cikin jumlar ayoyin da suka bayyana mana hukunce-hukunce na addinin Musulunci wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka mana da su a cikin Alƙur'ani, sabida ya shafe waɗansu al'adu da dokokin da aka san su kafin tahowar addinin Musulunci, waɗanda waɗannan dokoki da al'adu hukunce-hukunce ne na jahiliya, wanda ainihin wato babu adalci a cikinsu gaba ɗayansu, sa'an nan kuma ba sa gadar da zaman lafiya a cikin al'umma. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da wato Alƙur'ani mai girma, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanar da mu abin da ya fi dacewa da rayuwarmu ta duniya a matsayinmu na mutane. Kafin zuwan addinin Musulunci, wato suna da dokokinsu da hukunce-hukuncensu akan ramako a yayin da wani ya kashe wani. Don haka suna da waɗannan dokokin a cikin ƙabila guda ɗaya, hakanan suna da waɗannan dokokin a tsakanin ƙabilu mabambanta. Amma daga cikin abubuwan da suke yi, akwai lokacin da Bani Nadir, ƙabila daga cikin ƙabilun Yahudawa, Suka yi mummunar yaƙi tsakaninsu da Banu Ƙuraiza, ita ma ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa. To sai ya zame Banu Nadir su suka samu galaba a wannan yaƙi, wanda daga nan ya ba su damar cewa a duk lokacin da wani daga cikin Bani Ƙuraiza ya kashe musu wani daga cikinsu, to hukuncin da za su ɗauka a kan Banu Ƙuraiza sai ya ninninka hukuncin da za a ɗauka a kansu idan su suka aikata iri wannan laifin. Idan mutum daga cikin Banu Ƙuraiza ya kashe bawa, to su Bani Nazar sai su ce ba za su rama ba sai ga wanda yake mamallakin wannan bawan, wai sun fi ƙarfi a rama bawa da bawa a cikin ƙabilarsu. Idan ko na mace aka kashe, to dole da namiji za a rama. Amma idan su Bani Nadir so suka yi kisa, suka yi ta'addanci akan Banu Ƙuraiza, to su kuma za su biya diya ne. Diyan da za su biya ita ce ƙoƙiya 100 na dibino ko ausuki 100 na dibino. To amma idan su za su karɓi diya a wurin Banu Ƙuraiza, to sai dai ya zama ƙoƙiya 200 ko sama da haka. To duk ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen su ne suke gudanarwa a zamunnukansu na jahiliya, kama daga su Larabawan hatta su ahlu, wato Bani Isra'ila, waɗanda suke da littattafai daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah ya saukar musu da hukunce-hukunce a cikin waɗannan littattafan waɗanda suka dace da tsari na addini, amma suka jefar da hukunce-hukuncen da Allah ya saukar musu, suka koma suna ɗabi'antuwa da son ransu, suna hukunce-hukunce yadda suka ga dama. To da addinin Musulunci ya zo, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana hukuncin da ya dace, wanda yake shine hukunci na adalci a cikin waɗannan ayoyin da za mu karanta a yanzu. Idan aka ce hukunci na jahiliya, ana nufin duk wani hukuncin da ya saɓawa hukuncin Alƙur'ani. Duk wannan hukunci na jahiliya ne, sawa'un yanzu ake aiwatar da shi, a da aka aiwatar da shi, a nan gaba za a aiwatar da shi, in dai ya saɓawa hukuncin Alƙur'ani, to ya zama hukuncin jahiliya. An gane ko? Ya zama hukuncin jahiliya. Da haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Kutiba alaikum, an wajabta akanku, an wajabta muku alqisasu, ramako, fil qatla, a cikin waɗanda aka karkace su. Ramakon yadda zai kasance shine alhurru, idan ɗa ya kashe ɗa, za a rama bil hurri, da ɗa. Wal abdu, hakanan bawa idan ya kashe bawa, za a rama wannan kisan ne bil abdi, da bawa. Wal untha, hakanan na mace, bil untha, da ya ta mace. Ba shi kenan ba? Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe abin da suke aikatawa na zalunci da kuma nuna fin ƙarfi. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka masa rangwame na shay'un, wani abu na haƙƙi, min akhihi, daga jinin ɗan uwansa, fattiba'un, to lalle ya bi haƙƙin nan nasa, bi wanda yake bil ma'rufi, bisa ga kyautatawa da adalci. Wa ada'un, shi wanda ko zai bada, wanda aka mar ahuwan, ya bada abinda aka wajabta masa, ilaihi, zuwa ga wannan da yake da haƙƙi, bi ihsanin, bisa ga kyautatawa. Zalika, yin hakan, takfifun, sauƙaƙawa ne, min rabbikum, diga Ubangijinku, wa rahmatun, da kuma tausayi na musamman diga Ubangiji. Faman i'tada, duk wanda ya ta'addanci, ya ƙetare iyaka, ba'da zalika, bayan jin wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, bayan saukar da wa'annan hukunce-hukunce, falahu azabun alim, to wannan mutumin yana da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar gobe kiyama, da kuma iri hukuncin da za a masa a nan duniya. To faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhallazina amanu, kira ne zuwa ga waɗanda suka yi imani. Wa'annan hukunce-hukuncen sun taƙaita ga waɗanda suke muminai, su za su ribaci wa'annan dokoki da kuma sauƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo Da kuma amfanin da za a samu a cikin dokoki na shari'a addinin Musulunci gaba ɗaya sukan shafi waɗanda suke bayin Allah muminai, amma banda kafiri, hakan ba zai masa tasirin komai ba, haka nan ba zai masa amfani da komai ba. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su da sunan muminai don a tabbatar musu cewa su ɗin suna da wani abu wanda yake mai daraja, sunansa imani. Don haka imanin nan nasu ya lizimta musu su yi aiki da dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar musu. Sa'an nan kuwa imanin nasu yana hukunta musu cewa ba za su yi zalunci ba, ba za su ƙetare iyaka ba, ba kaman waɗanda ba su yi imani ba, kada su aikata iri aiki na waɗanda suke marasa imani suke aikatawa. Da haka an bambanta tsakanin dokokinsu da dokokin waɗanda suke marasa imani. Su ne waɗanne? Kafurai kenan ko? Ina wata an gane. To shi yasa wato idan ka duba yanzu sai ka ga tamkar muna zamani ne na jahiliya. Iri abubuwan da ake aikatawa a zamanin jahiliya, ire-irensu ake aikatawa a yanzu. Saboda ai sanin kowa ne, babu wata ƙasa yanzu wanda ake hukunci da Alƙur'ani kai tsaye. Kama daga ƙasashen da suka shafe maganar hukunci da Alƙur'ani ma gaba ɗaya, su dama ba za a kawo musu ma maganar Alƙur'ani, kamar ƙasashen nan namu, daga nan ƙasar da sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya, babu wata ƙasa wanda take magana hukunci na Alƙur'ani. Tare da cewa akwai ɗumbin ƙasashen musulmai waɗanda suke addinantuwa da addinin Musulunci, su ne suka fi yawa a cikin waɗannan ƙasashen. Waɗansu ƙasashen ma kai kashe gaba ɗayan ƙasashen na musulmai ne. An gane ko? Har zuwa ƙasashen Larabawa da nan ne kwata-kwata addinin Musulunci ma ya samo tsatsonsa, sa'an nan ya faɗaɗa a sauran ƙasashen duniya. Hatta ƙasar Saudiya a yau, idan ka je ka ɗauko hukunci Alƙur'ani 100% ba sa yi, sai dai suna ɗan kutantawa waɗansu guraren, amma da yawa na hukunce-hukuncen Alƙur'ani an jefar da su. Ina fata an gane. To me aka koma? An koma hukunce-hukunce na jahiliya. Ana hukunci da abin da yake na jahiliya. Dama hukunci na jahiliyar shine mutane su tsara wa kansu iri dokoki da shari'o'i waɗanda suke ganin hakan zai amfane su a zamantakewarsu. Da haka kowace ƙasa ko kuwa kowace ƙabila idan tana da ƙarfi, sai ta yi waɗannan dokokin gwargwadon yadda za ta samu biyan buƙatar ta a kan sauran ƙabilu ko kuma a sauran ƙasashe. Hakanan yau muka koma da haka, sai ya zamana wa'annan kafuran sun kawo wa'annan dokokin ta yadda za su samu biyan buƙatar su a kan al'ummomin ƙasashen duniya gaba ɗaya. Allah samu gane. Sai Allah ya ce, "Kutiba alaikumul qisasu fil qatla." Da Allah Maɗaukakin Sarki ce an wajabta alƙisas. Menene alƙisas ke nufi? A ramawa wani gwargwadon zaluncin da aka masa da ta'addancin da aka masa da kuma cin zarafinsa da aka yi, a rama masa, a biya shi haƙƙin gwargwadon abin da aka masa na zalunci. Shine kisasi. Idan an kashe rai ne, to waɗanda suke dangin wannan ran, waliyansa, majibintan lamarinsa, waɗanda su ne magadansa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su haƙƙi, wato dole ne a rama musu wannan kisan da aka ma ɗan uwansu. Wannan zai tausasa zukatansu, zai kawo musu natsuwa a cikin zukatansu, su san cewa wato an musu adalci cikin abin da aka musu na zalunci. Wannan zai sa su nan gaba ba za su nemi ɗaukan fansa akan wanda ko ƙabilar da suka musu irin wannan ta'addanci. An gane ko? Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce an wajabta wannan. Wajabcin yana alaƙa da wannan hukunci, yana alaƙa kuma da shafe wa'ancan dokoki na jahiliya da da su Larabawan suka sani. Wato da Allah Maɗaukakin Sarki ce ya wajabta a nan, kutiba alaikum, an wajabta muku, ba wai an wajabta kamar wajibci na sallah ba, ta yadda ba mu da zaɓi sai mun yi irin wannan hukuncin dolen dole. Kaga da aka ce an wajabta sallah, ba yadda ɗan adam zai yi, dolensa zai yi wannan sallar, ko ba haka ba? To amma kisasi fa, wato wajabcin da aka yi yana nufin cewa an shafe maganan a kashe mutum, wato mutum ɗaya a rama da mutane da yawa, sabida mutane da yawa ba su suka taru suka yi kisan mutumin ɗayan ba. Da haka idan Wani daga cikin wannan ƙabila ya kashe wani daga cikin wancan ƙabila, sai wa'ancan mutane wancan ƙabila suka taso suka kawo ramuwar gayya, suka kashe mutane da yawa a cikin wannan ƙabilar. To yanzu ina adalci yake? Mutane nawa aka kashe akan mutum ɗaya? Sa'an nan kuma wa ya sanar da su ma cikin adadin mutanen nan da suka kashe akwai wanda yake shi ya aikata wancan kisar? Ta iya yiwa shi ya aikata wannan kisan ya gudu ma ya bar nan yankin gaba ɗaya. To amma da aka kawo yaƙi aka kashe wa'anda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san hawa da saukan wannan al'amarin ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wannan hukuncin, yake ba a iri wannan, Allah ya haramta. Don haka ya wajabta a yi hukunci wanda yake wanda ya kisa shi kaɗai za a kashe. Ina fata an gane. To sa'an nan tunda wannan shi aka shafe, sa'an nan kuma idan namiji ya kashe namiji, wato a ɗa idan ya kashe ɗa za a kashe shi, ba za a yi ramakonsa da bawa ba, ko ashe idan bawa ya kashe bawa da haka za a yi ramako da ɗa ba. Allah ya shafe wannan ma. Da haka dai hukunce-hukuncen jahiliya su ne Allah yake nufin an wajabta mana mu bar su, bi ma'ana an wajabta mana mu koma akan hukunce-hukuncen Allah. Ga duk wanda yake buƙatar a rama masa, to za a rama masa ne bisa yadda Alƙur'ani ya tanada, ba bisa ga son ransa ba. Ina fata an gane. Shi yasa a can ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce faman ufiya lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo magana ta afwa. A sai ya halatta wato mutum ya yi afuwa akan jinin ɗan uwansa wanda yake ya cancanta ya nemi a rama masa akan wannan jini. An gane ko? Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya halatta a yi afuwa, amma idan mutum bai yi afuwa ba, to nan ne za a masa hukunci iri yadda Alƙur'ani ya tanada. To shi wanda zai yi wannan isasin nan ma addinin Musulunci bai ƙyale kowa da kowa idan aka kashe maka ɗan uwanka sai ka ɗau makami ka je gidan wanda ya aikata wannan kisan karama. A'a, addinin Musulunci bai taɓa yadda da wannan ba. Abinda addinin Musulunci ya tanada, al'ummar duniya ba sa iya zama sai da shugabanci, sai da alƙalai, sai da shari'o'i. Don haka shugaba shine Allah Maɗaukakin sarki ya aza masa nauyi ya zama shi yake hukunci tsakanin mutane. Duk wata mas'ala, duk wata ƙarar da za a kai, ya zama na yana da majalisi, yana da wurin yin hukunci a duk wayewan garin Allah. Duk lokacin da matsala ta taso akwai inda za ka kai kukanka, sa'an nan kuma a maka hukuncin abin da ya dace. To wa'annan shugabannin, sawa'un shugaba ko kuma wakilinsa, alƙalai, su alƙalan nan su ne wakilan shugabanni, saboda shugaba shi an aza masa nauyi da yawa, ba zai iya zamantowa yana shugabanci shi zai yi sallah a masallaci, shi zai zauna yi alƙalanci, sa'an nan kuma shi zai zauna yi tsare-tsare. A'a, akwai buƙatar ya kasance yana da wakilai a cikin sassa na ƙasarsa gaba ɗaya. To da haka wa'annan wakilan shugaba suna hukunci da sunan shugaba. An gane ko? To alƙali shi zai yanke hukuncin cewa an zo da shaidu da dalilai, an tabbatar wane a cikin ƙabilar kaza shi ya yi dalilin ajalin wane a cikin ƙabilar kaza. Sa'an nan kuma shaidu sun tabbatar cewa da gangan ya aikata ba bisa kuskure ba. Don wannan wa'annan ayoyin suna bayani akan kisan da aka yi da gangan, ba kisan da aka aikata bisa ga kuskure ba. Shi kuma akwai ayoyin da suka yi bayani akan wannan, suna can cikin Suratul Nisa'i da makamantansu. An gane ko? To idan alkali ya zartar da wannan hukuncin, to sa'an nan sai a je a aiwatar da wannan hukuncin. Amma idan aka ƙyale aka ce kowa shi zai hukuncin, to ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. An gane ko? To don haka a nan wato Allah Maɗaukakin sarki ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku masu hukunce hukuncinku, alƙalanku su kasance suna tabbatar muku da irin wannan ƙisasin, wannan ramakon a cikin waɗanda ake kisa a cikin ku na yau da kullum. Idan za a yi wannan hukuncin, alhurru bil hurri, ɗa za a kashe shi ne kawai idan ya kashe ɗa, wal abdu bil abdi. Hakanan wato idan aka ce alhurru bil hurri, yana hukunta cewa wato alhurru zakaru bil hurri zakari, ko ba haka ba? Ɗa wanda yake namiji akan kashe shi ga idan ya kashe ɗa wanda yake namiji. Wal abdu bil abdi, hakanan bawa akan kashe shi da bawa. Wal untha bil untha, hakanan ya ta mace akan kashe ta idan ta kashe ya ta mace, ko ba haka ba? Wal amatu bil amati kenan. Da haka kuyanga idan ta kashe kuyanga, za a rama kisan nan da ita wannan kuyangar. To amma duk da haka, idan aka fahimci ayar a haka, to akwai kuma aya a cikin Suratul Ma'ida wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi. Kamar ta ƙara fito da wani abu wanda wannan ayar ta ƙumsa na cewa wato wannan ayar tana bayani akan shafe asalin dokokin nan na jahiliya da aka sani. Amma yadda al'amarin yake, wato ɗa namiji akan kashe shi idan ya kashe ɗa namiji. Hakanan ɗa namiji idan ya kashe ya ta mace wanda take ba kuyanga ba, nan ma za a kashe wannan ɗan. Da Allah ya ce wa katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi, lallai an wajabta cewa kowace rai akan kashe ta ne idan ta kashe rai. To faɗin Allah Maɗaukakin Sarki rai anan, kaga ran namiji da ran na mace duk daidai suke. Ina fata an gane. To don haka wannan ke nuna cewa idan namiji ya kashe namiji, za a rama wannan kisan daidai da daida. Idan namiji ya kashe ya ta mace, za a rama wannan kisan daidai da daida. An gane ko? Akan kashe namiji dalilin kashe ya ta mace, kamar yadda idan ya ta mace ta kashe miji, ba za a ce za a rama da namiji ba, duba da cewa kowa ya san cewa ya'ya maza su suka fi daraja, ko ba haka ba? Hatta ga haihuwa za ka ga mutane an fi son ‘ya'ya maza. To amma duk da haka ba za a ce wai ‘ya ta mace idan ta kashe namiji da aka ba za a rama da ita ba, sai dai a rama da namiji, saboda namiji da namiji. A'a, ita wanda ta aikata wannan kisan ita ce hukuncin zai fada a kanta. Shine annan nafsa bin nafsi, lalle rai da rai. To wannan ma idan aka ɗauko ayar a haka za ta fada hatta bawa idan ya kashe, wato idan wanda yake ɗa ya kashe bawa, akan rama wannan kisan ga wannan ɗan, ko? To kun ga ya daidaita. Amma wato malamai sun tabbatar da cewa bisa ga hujjoji da suka samu a cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa ba a kashe wato ɗa idan ya kashe bawa, duk da cewa shi ma bawan rai ne, ko ba haka ba? Dukkan su rayuka ne waɗanda suke mallaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi bawa darajansa ya sauko ƙasa saboda bautan da ta faɗa a kansa. A duk lokacin da bauta ta faɗa a kan mutum, to ya zama darajarsa ta sauko, wato ya koma ya zama dukiya. Shi akan saida shi, akan kyautar da shi, akan bada shi, akan gaje shi, akan bada shi sadaka, kamar yadda muka san dai akan bada dukiya. To kun ga a wannan sa'ilin, wato shi wanda yake da bawa, misali bawan da yake da ƙimarsa yana da kuɗi mai yawa, sai wannan bawan, an gane ko, ya sabbaba kisa na wani ɗa, a'a, ko kuma aka zo aka kashe wannan bawan, wani ya kashe wannan bawan, a madadin shi ya sayo wannan bawan da kuɗi masu tsada, sai wani ya zo ya kashe wannan bawan, sai aka ce to yanzu za a rama wannan kisan ne akan wancan mutumi. Shi wannan mutumin me ya samu? Ba ya yi asarar dukiyarsa ba? A madadin da idan ya kai wannan bawan kasuwa zai samu dukiya mai ɗan yawa. To yanzu za a rama kisan da aka ma bawansa, wato an halakar da dukiyansa ta hanyar za a rama wannan kisan akan wani ta yadda zai tashi bai da fa'ida shi. To sai addinin Musulunci ya yi duba da wannan shi, a'a, shi bawa idan aka kashe shi akan duba ƙimarsa ne, ƙimarsa sai a biya diyya na wannan ƙimar. Ina fata an gane. Haka nan ma kuyanga ita ma idan wanda yake ɗaya kashe ta, to akan duba ƙima na wannan kuyangar, sa'an nan sai kuma a biya wannan diyyar. Amma idan tsakanin kuyanga da kuyanga, bawa da bawa, wannan ya rasa dukiyansa, wannan ma ya rasa dukiyansa, ko ba haka ba? To haka nan malamai suka ce haka nan kuma banda tsakanin wato wanda yake mahaifi da ɗansa. Idan mahaifi ko mahaifiya Suka yi dalilin ajali na ɗansu. To wannan malamai suka ce za a diba. Kamar mazhabar Malikiya da mazhabobi da yawa sun tafi akan cewa idan kisan ya zama kisa ne wanda yake na rashin tausayi, kamar a kama ɗa a kwantar a yanka da wuƙa, kun ga wannan kisan na rashin tausayi ne. Suka ce wannan kai tsaye wato addinin Musulunci ya yadda a rama wannan kisa, bi ma'ana za a kashe mahaifi ko mahaifiya da kisan ɗansu. An gane ko? Ko kuma a'a, suka kama shi suka ajiye shi inda ba abinci ba abun sha na tsawon lokacin da aka san idan mutum ya kai irin wannan lokacin ba zai rayu ba, sai ya mutu a haka, to nan ma za a zartar da hukuncin kisa a kansu saboda sun yi kisan ganganci wanda yake kuma na rashin tausayi a ciki. Amma idan koda ya zama na kisa ne na ganganci amma akwai babu nau'i na rashin tausayi, malamai sun yi ittifaƙin cewa ba za a rama wannan kisan ba. Ko kuma ashe jumhurin malamai, ba ittifaqi ba, jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba za a rama ba. Akwai ɗaiɗaiku kaɗan daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan cewa annan nafsa bin nafsi ya game hatta bawa da ɗa, hatta kuma ɗa da mahaifi. Amma jumhurin malamai sun tafi akan akasin haka. An gane ko? Da haka za a duba a ga kisan nan da suka yi, saboda an san wato 99 ko ma ashe 100 cikin 100 na iyaye gaba ɗaya ba za su yi kisa, ba za su kashe ɗansu haka nan kawai ba, har sai ya zama na akwai wani laifi wanda yake laifin girmansa ya kai ya kawo. Ina fata an gane. Ko kuma dai bisa ga kuskure, ko da ana ganin kamar ganganci ne, a'a, bisa ga kuskure ne, saboda suna ƙoƙarin su gyara shi ne, ba suna ƙoƙarin su kashe shi ba. To hakan sai ya faɗo a madadi na kisa. Ina fata an gane. Yawa, to wannan duk ba za a aiwatar da hukuncin kisa a kansu ba, hakanan kuma ba za su biya diya ba. An gane ko? To hakanan ma wato addinin Musulunci ya yi istithna'i, banda jinin mumini ba za a rama da jinin kafiri ba, saboda akwai bambanci tsakaninsu, bambanci mai nisan gaske. Kowa ya san bambancin da ke tsakaninsu. Malamai suka ce wannan masoyin Allah ne, wannan kuma maƙiyin Allah ne, ba yanda za a yi jininsu ya daidaita. Ina ba ta gane, ba yanda za a yi jininsu ya daidaita. Don haka a nan idan muka duba kenan, alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha wal untha, za a iya fitar da hukunshe hukuncin cewa wato banda waɗannan da aka istisna'i. Sa'an nan kuma idan aka jumlace da wancan ayar, zai ba mu hukuncin cewa ana kashe ɗa namiji idan ya kashe ya ta mace. An gane ko? To sai mu koma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki har wa yau, wato faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Allah aka masa afuwa. Kun ga anan man ɗin yakan koma zuwa gaba. Wa'insu malamai suka ce man ɗin yakan koma zuwa ga wato shi wanda ya kisa. Faman, wato faman ƙatala, duk wanda ya kisa, ufiya lahu min akhihi, ufiya ɗin yakan koma zuwa ga shi wanda yake waliyin wanda aka kashe. Ufiya lahu, sai waliyin ya masa ahuwa, ya yafe masa, min akhihi, na jiga jinin ɗan uwansa, shay'un, shi wannan hukunci na kisa, alƙisas kenan ko? To a sai abin da ayar ke nunawa, akwai buƙatar shi wanda yake da haƙƙi a rama masa wannan kisan, an ba shi zaɓi, ko ma ya nemi alƙali da a rama masa wannan kisan, a kashe wanda ya kashe ɗansa ko ɗan uwansa, kawai dai wanda yake magajinsa, ko kuma ya nemi alƙali da cewa ya yafe wa wannan mutumin hukuncin kisan, hakan ya halatta, ya yafe hukuncin kisa, amma wannan mutumin zai ba da diyya. Idan zai ba da diyya kuma, bisa ga yadda aka san diyya a addinan shi, haka nan zai ba da wannan diyyar, ba zai ƙara adadin diyyar sama da abin da addinin Musulunci ya tanada diyyar ɗan adam ba. An gane ko? To an samu matakai guda biyu. Mataki na uku, ko kuma ya ce a'a, Ya yafe wannan kisan da wani ya yi, ya yafe masa, ba za a rama kisa ba, ya yafe masa ma har da diyyar. Ina fata an gane. To wa'annan ƙa'idoji guda uku su ne Allah subhanahu wata'ala ya gindaya ga duk wanda aka ma ɗan uwansa kisa wanda ya cancanta ya rama, yana da ɗayan zaɓi cikin waɗannan al'amura guda uku. To amma idan ya zamana shi wannan faman ufiya lahu min akhihi shay'un ɗin, ya zama man ɗin za ta koma zuwa ga shi wanda ya kisa. Waɗansu malamai suka ce man ɗin za ta koma zuwa ga wanda aka kashe wa ɗan uwa. Wai abun nufi, faman duk wanda aka kashe masa ɗan uwansa, ufiya lahu, ufiya wato sai ya zamana aka nan ɗau ufiya a nan a madadin afuwa, wato sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa, ya ga yana da tausayi a cikin zuciyarsa, ya ga wato yana da sauƙin hali, ya ga yana iya yafiya. An gane ko? Faman ufiya lahu, wato zai koma zuwa ga shi wannan dai wanda aka kashe ɗan uwansa, alhalin ko yana da haƙƙi min akhihi na wannan ɗan uwan nasa, shay'un na wannan shine jinin ɗan uwansa da aka kashe, yana da wannan haƙƙin, sai ya ga yana da sauƙin halin da zai iya yafewa wannan wanda ya kisan. To Allah Maɗaukakin sarki ce fattiba'un bil ma'rufi. To wannan sai a yanke adadin diyyar da shi wannan mutumin zai biya. Malaman suka ce sawa'un wannan mutumin ya yadda yanzu kada a rama wannan kisan, zai biya diya, ko kuma a'a ya iya kafe akan cewa shi bai buƙatan wannan ya ba da wannan diyar, a rama wannan kisan kawai a kashe shi. Malamai suka ce ba za a yadda da hukuncin da shi ya ɗauka ba. Ina fata an gane. Saboda me? Wato ƙa'ida ta addinin musulunci ta hana mutum ya sallama kansa zuwa ga kisa. A wannan a fahimtar wa'annan malaman da suka tafi akan wannan hukunci kenan, mutum ya sallama kansa zuwa ga kisa, wato wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ayar ta hau a kansa. Da haka ba haƙƙinsa ba ne ya sallama kansa zuwa ga wannan kisar, haƙƙi ne na waɗanda suke da jinin ɗan uwansu su ba da hukuncin cewa suna son a kashe musu shi wannan da ya kisan, ko kuma su ce sun yafe diyya suke buƙata. Ina wata an gane. To fattiba'un bil ma'ruf, wanda ya ce diyya yake buƙata ya yafe daga wannan kisan, fattiba'un bil ma'rufi, ya bi wannan wanda ya kisan bil ma'rufi, bisa ga adalci, bisa ga adalci. Ina fata an gane. Wato kada ya kuntata masa, kada ya matsa masa, kada ya ce dole sai ya ba da kaza kafin zuwa lokaci kaza. A'a, a dubi gwargwadon halin shi wannan mutumin da kuma danginsa. Dama diyya akan biya, wato dangi gaba ɗaya za su haɗu su biya diyya. Idan aka ce diyya za a biya, sai a duba gwargwadon wadatar mutanen wannan dangi, a duba kuma yanayin kuma rashin wadatar su, sai a hukunta musu. Sa'an nan kuma wato fattiba'un bil ma'rufi, kada ya zama bayan ana ba da wannan diyyar ko an ba da wannan diyyar kuma kalamai marasa daɗi su rinka biyowa a baya. A'a, duk wannan bai dace ba. Ana karɓan diyya kashe ka yafe, na menene kuma bayan lokaci ka rinka cewa ai wane mara kunya ne, ɗan ta'adda ne, ya kashe mana wane kaza, da ba don ma mun masa ahuwa ba da yanzu ai an kashe shi. To kun ga wa'annan maganganu ne marasa daɗi. Addinin musulunci ce a'a, in dai ka yafe, sharaɗi na yafiya shine kawai ka kawar da kai, kai dai karɓi diyanka bi ma'rufin, bisa ga kyautatawa, bisa ga adalci. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma wanda yake shi zai ba da wannan diyyar ko kabilar da za su ba da wannan diyyar, su zama sun ba da wannan diyyar bisa ga kyautatawa, babu kuntatawa. Kada mutane ne waɗanda za su iya ba da wannan diyyar a cikin shekara guda su ce sai nan da shekara 5 ko nan da shekara 10, wannan ba su kyautata ba. Ina wata an gane. Ko kuma maganganun su biyo a baya, a'a, me ya hana ku rama wannan kisar in ba don kwaɗayi ba, talauci ke damun ku, kaza da kaza. A yaushe za a haɗa jinin mutum da kuma rai, jinin mutum rai da kuma dukiya? Kun ga babu mahaɗa a tsakankaninsu. Don haka ala ayi halin, a duk lokacin da waɗansu mutane suka muku afuwa akan jinin ɗan uwanku, to wajibi ne ku mutunta waɗannan mutanen, Ku girmama su, sa'an nan kuwa ku san cewa sun muku gwargwadon abin da za su iya na kyautatawa. To ko kuma kada ku kuntata musu, ku matsa musu, ku ba su haƙƙinsu yadda ya kamata. Ina fata an gane. To shine wa fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. To abu na gaba, Allah maɗaukakin sarki me ya fi zaɓa a tsakanin waɗannan hukunce-hukunce guda uku? Abinda Allah maɗaukakin sarki ya fi so a ciki shine a yi yafiya, wato bisa ga sharaɗi na yafiya da muka ayyana, yafiyar da hakan ba zai sabbaba a bayan wannan yafiyar abin da zai zo wanda zai ɓata wannan ladan wannan yafiyar ko kuma ya ɓata zamantakewar al'umma ba. Idan an yi yafiya shikenan a kawar da kai, sa'an nan kuma a yafe wannan jinin gaba ɗaya, a sake yafewa kuma hadda wannan madiyar gaba ɗaya a yafe. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so. Idan hakan bai samu ba, to sai a yafe wannan kisar, amma diyar sai a biyo. Kun ganin ma wani ɓangare ne na yafiya. To ko dai ya zama na yafiya ta gaba ɗaya 100%, ko kuma yafiya ta 50 cikin 100. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi son haka. Me yasa aka fahimci hakan Allah Maɗaukakin sarki ya fi so? Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, faman ufiya lahu min akhihi. Da Allah Maɗaukakin sarki ce akhihi, ɗan uwansa, ko ma ya zama ɗan uwan shi wanda Allah yana nufin shi ɗan uwan wanda aka kashe ɗin. To wannan wato Allah Maɗaukakin sarki yana nufin shi wannan da ya kisa ai ya kashe ɗan uwansa ne. Ina fata an gane, ai ya kashe ɗan uwansa ne. Shi yasa ma malamai suka ce da duba da wannan ma jinin mumini ba zai yi daidai da jinin kafiri ba, saboda Allah ya ce min akhihi, daga ɗan uwansa, ɗan uwantaka ta addinin musulunci. An gane ko? Min akhihi shay'un, ɗan uwantaka ta addinin musulunci. Don haka Allah yana magana ne tsakanin muminai da muminai, wannan hukunci ba tsakanin kafiri da mumini ba. An gane ko? To faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa akwai ɗan uwantaka ta musulunci. Wannan ke nuna cewa a sai kada ku yi jefar da wannan ɗan uwantaka ta musulunci. Ku kula da wannan ɗan uwantaka da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla tsakanin ku, ɗan uwantaka ta imani. Ku san cewa ku ɗin ƴan uwa ne, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya kuke. To a yayin da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya aikata laifi, wannan sai ka ce ka yanke masa hukuncin kisa, kaman baka nuna tausayi da kuma haƙuri ba. Ina kuma haƙurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ta kira mu, ku yi haƙuri, shin nasara yana tare da haƙuri, haƙuri yakan samar muku da kaza da kaza. Ina wannan babi na haƙurin muka ajiye shi idan babu ahuwa, babu yafiya a tsakanin mu? Ina fata an gane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce min akhihi, daga jinin ɗan uwansa, ko kuma a'a min akhihi ma yakan koma ga wanda ya kisan. Ana cewa kenan shi wannan da ya kisan ya kwana sani cewa ɗan uwansa ne, uwa ɗaya, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya kashe. Don haka yanzu ya kashe jinin ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma a gefe guda kuma ƴan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu a duk lokacin da mutane uku uwa ɗaya uba ɗaya, sai ɗaya ya kashe ɗaya daga cikinsu, ɗayan sai ya yanke masa hukuncin kisa kenan. Wannan hukuncin ya zauna. Ina tausayi kuma na ƴan uwantaka, duba da cewa sun fito gu ɗaya? Ina fata gane abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi min akhihi. To da haka a duba wannan ɗan uwantakan, a kula da ɗan uwantaka ta musulunci. Shi Allah yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kenan ya fi son wannan afuwar a tsakankanin mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Allah ce zalika takhfifun. Wannan ɗin wato takhfifun, wani sauƙaƙawa ne na musamman Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda ya zamana hukuncin mu hukunci ne wanda ake yin sa da Alƙur'ani. Kafin zuwan Alƙur'ani, su ma Bani Isra'ila Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da dokoki makamanta haka, kamar yadda Allah ya ce wa katabna alaihim, mun wajabta mun su Bani Isra'ila cewa annan nafsa bin nafsi ko? Wato a cikin littafin Attaura Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu cewa an nafsa bin nafsi, rai dai kawai, ba za a yi afuwan komai ba.
Da zaran mutum ya kashe mutum, ba za a masa afuwa ba, hukuncinsa kawai kisa. Haka nan hukunci yake a cikin Attaura, ko a yi kisa ko kuma ku yi yafiya gaba ɗaya, ba ku da zaɓi. Ina fata an gane. Da Allah ya saukar littafin Injila, nan kuma sai ya wajabta musu su kuma dokarsu a cikin littafin Injila, idan mutum ya kashe mutum dole ne kawai a yi yafiya, babu maganan kisa, babu maganan karɓan diya. Amma mu kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce mana muna da zaɓi tsakanin ababen nan guda uku: ko ka zaɓa a rama maka na jinin ɗan uwanka, ko kuma a ba da diya, ko kuma ka yi wato ka yi yafiya gaba ɗaya. Kun ga kenan shi yasa aka ce Alƙur'ani wato ya game hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura da waɗanda suke Linjila da ma ƙari na wani hukunci a cikin Alƙur'ani. An gane ko? To idan aka ce, idan ka ce a rama maka kai tsaye, baka buƙatar ahuwa na diya, baka buƙatar ahuwa na gaba ɗaya, kaga ka yi hukunci da abin da yake cikin littafin Attaura, ko ba haka ba? Idan ka ce kai kana buƙata ka yi ahuwa gaba ɗaya, ka yi hukunci da abin da suke a cikin Linjila. Idan ka ce diya kake, ka game su gaba ɗaya, ka ƙara da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, wannan diya kake so. To shi yasa Allah shi wannan zalika takhfifun, wannan din sauƙaƙawa ne. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan sauƙin, wato ba a san ma irin girman wannan sauƙin da aka yi ba. Sauƙi ne mai girman gaske wanda ba za ka iya kai makura na hikimar wannan sauƙin ba. Shi yasa Allah shi takhfifun, wani iri sauƙaƙawa ne na musamman Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muku ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mutanen Alƙur'ani mai girma. An gane ko? Ta yanda ku an halatta muku abin da ba a halatta wa al'ummomin da suka gabace ku ba na karɓan diyya. Amma duk da haka ba wai an tilasta muku ne ku karɓi wannan diyyar ba, bisa ga zaɓinku. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, da kuma wani irin tausayi na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muku. Da Allah ya so sai ya mana iri hukunci na Attaura, sai ya zama daga nan duk wanda ya kisa hukuncinsa kawai kisa kai tsaye. Kun ga a wannan lokacin mun fara tsaka mai wuya, ko ba haka ba? Amma rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki da tausayi, yadda yake buƙatar ya ga bayinsa suna wanzuwa a ban ƙasa babu ƙunshi a cikin addininsu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kawo cewa a'a, kuna iya neman wato wa'annan masu haƙƙi, kuna iya neman yafiya a gare su da zimmar za ku biya diyya, ku rarrashe su gwargwadon iyawanku. Tabbas duk laifin da aka yi na kisa a matsayinka na musulmi ga ɗan uwanka musulmi ya zo ya roƙe ku, ku yafe musu, sun yi kuskure sun yi laifi, tabbas wannan al'ummar duk rashin tausayinsu sai an samu waɗanda za su ce sun yafe. To ga ƙa'ida ta addinin musulunci, idan mutum ɗaya cikin magada ya ce ya yafe, to ba ku da hurumin azartar da hukuncin kisa akan wannan. Ina fata an gane. To kaga ko magada ba za su haɗu gaba ɗaya su nuna wannan rashin tausayin su ce sai a rama musu. Shi yasa Allah ya ce wa zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Allah ya sanya rahama da tausayi a cikin zukatanmu mu al'ummar musulmai, da aka ba yadda za a yi gaba ɗayan mu haɗu mu kasance muna da kaushin zukata. Allah ya ce faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Al-i'tida'u wato ana samun daga cikin mutane, musamman zamanin jahiliya sukan yi amfani da wannan. Idan wani aka kashe masa mutuminsa, aka je aka rarrashe su, sai suka ce to sun yafe za su karɓi diyya. To bayan an ba da wannan diyya, a sai akwai wani daga cikinsu wanda shi bai natsu da hakan ba, to sai ya laɓe kuma bayan an karɓi diyyan sai ya je ya sake kisan wancan mutumin, ya ce to ku maida musu diyyar su. To har zuwa cikin musulunci kafin a saukar da wa'annan ayoyin akwai masu aikata haka. To sai Allah Maɗaukakin Sarki shi a'a, wannan ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne. Don me kuma za ku ce kun yafe? Ko wa'ansu daga cikin waliyai za su ce sun yafe, wani kuma bayan an zartar da wannan hukuncin an biya su diya kuma ya sake zuwa ya yi ta'addanci. Allah ya ce to wanda ya aikata haka ya warware alƙawari. A can bayan mun karanta dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Ƙa'ida Ta mutum ya zama ya aikata ayyuka na ɗa'a waɗanda za su kai shi ga aljanna, ya zama idan ya yi alkawari yakan shikita alkawari, ko ba haka ba? To a nan wannan mutumin ya saba alkawari. Da haka wanda ya saba alkawari ya aikata irin wannan ta'addanci, wajibi ne a ɗau hukunci mai tsauri a kansa, saboda kada a ci gaba da yaɗa irin wannan ɓarnan. Shi yasa Allah ya ce falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Wani azaba ne mai raɗaɗi? Wa'insu malamai suka ce azaba mai raɗaɗi shine azartar masa da hukuncin kisa babu tausayi, kaman iri yadda ya zo a cikin littafin Attaura. Kawai idan hukuncinsa ya zama kaman shi ya fara wannan kisan, ba wai rama ko yayi ba, ba za a hukunta akan cewa ya rama ba. Ina fata an gane. A mazhabar Malikiya, kamar yadda mai Muktasar ya kawo, idan mutum ya yi kisa, sa'an nan alƙali ya ƙizartar da hukunci na kisa a kansa bayan shaidu an tabbatar, an gane ko, ba tare da cewa wai waliyan wannan mutumin su suka yafe ba, suka ce a ba su diya ko kuma sun yafe yafiya ta gaba ɗaya ba. To aka ƙyale wannan mutumin yana tafiya kamar da yadda ake hukunce-hukunce a yanzu a ƙasashen mu, hukunce na jahiliya, ko ba haka ba? To sai wani daga cikin magadan nan, bayan alƙali ya yanke hukuncinsa na jahiliya na cewa wannan mutumin yana da inshi, don haka ba za a aiwatar da hukuncin kisa a kansa ba. To sai wani daga cikin mutanen wannan wanda aka yi kisansa sai ya laɓe ya je ya kashe wannan mutumin. A Malikiya suka ce ba za a kashe wannan mutumin ba, saboda abu na farko, an ƙi a yi hukunci da Alƙur'ani, ba a musu hukunci da Alƙur'ani ba, ya je ya ɗau fansa saboda ya rama, sai dai a ladabtar da shi gwargwadon ladabtarwa, ko a ce su biya diya, ko kuma a kulle shi na wani lokaci, amma ba za a rama kisan a kansa ba a shar'ance dai kam, a shar'ance. Ina fata an gane. To amma idan wannan abin da ake cewa famani itada ba da zalika falahu azabun alim, yakan koma zuwa ga mutumin da da ya ce ya yadda, ko kuma wani ɓangare na ƴan uwansa waɗanda suke magadan wanda aka kashe sun ce sun yadda, amma bayan sun yadda kuma an ba da wannan diyan, sai wani ko kuma shi wannan da ya amsa ɗin ya sake zuwa ya aikata wannan laifin, to shine falahu azabun alim. Wa'insu malamai suka ce azabar ita ce a yanke masa hukuncin kisa kawai, kuma ba za a nemi afuwa na so su biya diya ba, a'a. Ina fata an gane. To nan azabun alim din zai zama a nan duniya kenan, idan aka yanke masa wannan hukuncin shi kenan. Wa'insu malamai suka ce a'a, falahu azabun alim shi ma za a kaddara shi ne wanda yake daidai da wanda ya fara yin kisan. Don haka yanzu waliyan wancan mutumin suna da zaɓi su ma, ko ma su yi ahuwa gaba ɗaya, ko kuma su yi ahuwa ta karɓan diya, ko kuma su nemi alƙali kawai ya yanke masa hukuncin kisa. Amma daga nan kuma azabun alim ɗin yana jiransa a ranar gobe kiyama ne sabida warware alƙawarin da yi. To nan kuma zai zama azaba ce ta Allah wanda ya tanada wa waɗanda suke warware alƙawura. Ina fata an gane. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim. Kun ga yakan koma zuwa ga wato mutumin da yayi yafiya akan jininsa, jinin ɗan uwansa, da haka zai bi wannan mutumin bisa ga a hankali, sa'an nan ko shi wancan mutumin kuma ya biya shi bisa ga adalci da kyautatawa, ko ba haka ba? To wannan ita ce ƙa'ida. Wannan ayar bata tsaya akan wanda wato aka hukunta hukunci na diya a kansa kaɗai ba. Ƙa'ida hatta bashi, duk wani al'amari idan ya zamana kana bin wani, to kai mai bin ana buƙatar ka bi a sannu-sannu, kada ka matsa wannan mutumin. Misali, ka ba mutum bashi, ba daidai ba ne ka ce kun yi da wannan mutumin wata ɗaya, idan wata ɗaya ta wuce shikenan, ko ma ya ƙara maka ya zama abin da ka bashi a da yanzu sai ya ninka maka ko ya maka ƙari kamar da ƴan riba suke yi. Wannan bai dace ba. Ina fata an gane. Ko kuma ka ce a'a, ko ma ya biya ka kawai ko ka je ka ɗaure shi, wannan ma bai dace ba. Ina taimako? Dama ka bashi a madadin taimako, to yanzu taimakon ya ƙare kenan sai ka ɗaure shi? Za ka yi duba da la'akari da yanayin da yake a ciki, yana iya biyan ka a wannan lokacin ko ba zai iya ba.
Idan ba zai iya ba, dole ka ɗaga masa ƙafa. Wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi. Duk wani abin da kake bin wani, ka tausaya masa, ka yi abin da za ka iya na rage masa raɗaɗin abin da yake ji na wahalar da yake a ciki. To shi kuma wanda ake binsa shi ma wa ada'un ilaihi bi ihsan, ya ba da. Kada ya zamana ya ciwo bashi amma lokacin biya ya zo, yana da ikon biya amma ya ƙi sabida yana son, wato ya fi son kansa sama da yadda shi wannan da ya taimaka masa. Yana ganin kamar wancan mutumin kamar dole ne ya bashi wannan bashin. Don haka na faruwa a cikin mutane da yawa. A lokacin da aka zo ciwo bashi ko makamanci haka, za a tararra shi, amma da zaran an karɓi wannan bashin kuma sai mutane su zamanto surukanni, ana ta wasan ɓuya tsakaninsu. Ina fata an gane. To don haka addinin Musulunci yana buƙatar wato a wanke kwano saboda gobe. Idan mutum ya baka abinci ka ci, baka wanke kwano ka maida masa ba, me zai ɗauka? Reni. Gobe ba zai baka wani abincin ba. A yau ka shiga matsi, ka je ka tar da Zaidu, ka rarrashi Zaidu, ka nuna masa matsalolinka, ya taimaka ma, ya ɗauko amana ya damƙa maka na dukiyarsa. Don me kai kuma lokaci zai zo kana da halin biya kuma ka rinka kaushewa? Wa'yansu ma sukan yi haka daban da gangan saboda su karya jarin ƴan uwansu. Idan mutum yana da maƙwabtaka da ɗan uwansa a kasuwa, dukkan suna samun wato kwastomomi masu zuwa su sayi kayayyaki. Idan yana buƙatar ya karye jarin ɗan uwansa, sai ya ciwo bashi a wurin wannan ɗan uwan, sai ya rinka jan ƙafa wurin biyan wannan kuɗin. Da ƙarshe har bashin nan ya sabbaba karye jarin wannan ɗan uwansa, shikenan wai ya samu riba kenan. Ya koma wa'annan kwastomomin gaba ɗaya za su koma a wurinsa. To wannan duk nau'uka ne na wato ƙetare iyaka, ta'addanci a cikin addinin Musulunci, ba daidai ba ne. Shine fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya je akan hukunci na gaba. Allah ya ce, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Wato kamar mai tambaya yayi tambaya, ya tambayi Allah Maɗaukakin Sarki, to menene abin da yasa Allah ya zartar da waɗannan hukunce-hukunce na ƙisasi da makamantansu? Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ba da amsa, ya ce walakum, ai ku ɗin kuna da hayatun, wata irin rayuwa, fil ƙisasi, a cikin wannan ramako na kisa, ya ulil albabi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaqun, tsammanin ko za ku zamanto wato masu hankali. Ina fata an gane. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa muna da wata irin rayuwa ta musamman idan muna yanke hukunce-hukunce na ramako akan laifukan da ake yi, kama daga kisan kai zuwa ga raunatawa zuwa ga sace-sace, duk wa'annan hukunce-hukunce Allah Maɗaukakin Sarki ce za mu samu rayuwa. Mutane nawa-nawa ne suna so su yi kisa, su aiwatar da kisa a rayuwansu, suna baƙin ciki da ɓashin rai, suna jin haushin waɗansu, amma suna tsoron kada su yi wannan ta'addancin, hakan ya jawo musu su ma a kashe su. Dalilin wannan tsoron ya sa su ba su kashe wancan ba, su kuma ba a kashe su ba. Kun ga dalilin wannan hukuncin da za a zartar zai sa su waɗanda suke da niyyar yin kisa sai su daina yin wannan kisa. Su waɗanda dama za a yi ta'addanci a kansu kuma sai su koma su ma sun samu rayuwa ba a yi ta'addanci a kansu ba. To yanzu kun ga rayuwar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kaɗai ya san adadin rayukan da suka kuɓuta a kan wannan isasi idan dai ana yi. Amma yanzu da ake hukunce-hukunce na jahiliya, da Allah ku duba ku ga adadin rayukan da ake kashewa a duniyarmu. A nan ƙasar kaɗai ba sa ƙirguwa, kullum wayar garin Allah, Allah kaɗai ya san adadin rayukan da ake kashewa a nan ƙasar kaɗai. To haka nan sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, ƙasashen musulmanmu da kafuranmu, ana nan ana kashe rayuka bila adadi, saboda an koma hukunci na jahiliya, hukunci na Turawa. Kai kana kallon wannan kasancewa hukunci ne na rashin hankali, shi yasa ake samun iri-irin wannan ta'addanci a duniya. Sa'an nan kuma idan ka duba ta fuska guda, wato ba za a ce ka yi kuskure ba idan ka fassara da cewa Turawan nan mugunta suke yi, kamar yadda suke nanatawa a kullum, duniya ta yi yawa, Ana buƙata a rage mutanen duniya. Idan ka duba za ka fahimci cewa a sai yadda suke ire hukunce-hukuncen nan na jahiliya, suna barin 'yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka akan al'ummomin duniya. Buƙatar su shine al'ummomin duniya a rage su, wai yawansu ta kai abincin da ke kan duniyan ba zai wadaci mutane ba, ruwan da ke kan duniyan ba zai wadaci wa'annan mutane ba. Da haka suna buƙatar a rage adadin al'ummar duniya. In ba haka ba, babu dalilin wannan kisan, babu gaira babu dalili da ake ta aiwatarwa a duniya. Sa'an nan kuma suka zo suka yi mulkin mallaka akan ƙasashensu da ma ƙasashen musulmai, suka hana mutane zartar da ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen. Don haka mu yanzu a zamanin da muke a yanzu, rayuwar da muke, muna rayuwa ne a cikin dokoki na jahiliya. Ina fata an gane. Don haka kamar yadda wato mai tambaya ya yi tambaya a kwanakin baya akan mas'ala ta abin da ake na wannan allura, wato tunda yanzu idan ka duba muna rayuwa ce ta jahiliya, za a iya ba da amsar cewa mutum yana cikin larura, wanda yake ma'aikaci ne ko kuma buƙatar tafiya ta kama shi, kuma ba zai iya zuwa aikinsa, ko kuma an hana, dole sai wanda aka masa wannan alluran, ta zama lalura a gare mu. Ga waɗanda suke da iri wannan laluran sai su yi, saboda lalura ce, saboda muna a cikin dokoki na jahiliya. Gaba ɗaya duniya jahiliya take mulkan duniya a yanzu, ko mun so ko mun ƙi. Ina fata an gane. Muna cikin matsi da ƙunshin rayuwa akan addininmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa ta musamman. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta hakan za ku samu kuɓutar rayukan da yawa. Yan ta'adda za su daina ta'addanci don sanin cewa duk wanda ya kashe wani za a kashe shi. Ina fata an gane. Ko kuma a'a, wato yin karɓan wannan diyar, dangin da suka haɗu suka biya diyar na ɗan adam a yanzu, wannan dangin lallai babu wani mutumin da zai sake bai tarbiyyantar da ɗansa ba, ko ba su tarbiyyantar da ‘ya'yansu ba, ya zama na wa'annan ‘ya'yan suna ta'addanci akan rayukan mutane. Ai ba za su zamanto mawadata ba. Kullum suna kan biyar diya. Idan suka zauna kullum suna kan biyan diya, to wannan kuma dukiyansu gaba ɗaya zai ƙare a diya. Duk yawan wannan dukiyan, ran mutum guda ɗaya akan biya miliyan sama da 60 a yanzu, ko ba haka ba? To ka gaya min wace ƙabila ce za su iya daurewa wannan? Da haka kaga kowane ƙabila dole su kame matasansu, su tarbiyyantar da su, su hana su ta'addanci akan rayukan mutane. To wannan ma kun ga tarbiyya ita ma ana buƙatar ta a cikin al'umma, zai sabbaba wa mutane zaman lafiya da kuma rayuwa, ingantacciyar rayuwa. An gane ko? To malamai bayan sun yi ittifaƙi kan cewa, kamar yadda muka yi bayani a can baya, wannan hukunci na kisasi alƙali shi yakan zartar da wannan, bisa ga wato kasancewar shi alƙali wakili ne na shugaba. To amma yau idan ya zama shi shugaba shi ya yi ta'addanci a kan ran wani bawa daga cikin mutanensa, wanda ko wannan ran daidai yake da ransa, a matsayin shi ba bawa ba, ya yi ta'addanci a kan wanda yake ɗa ba bawa ba, sawa'un namiji ko na mace. Akwai bambanci tsakanin shugaba da kuma talakawansa? Malamai sun yi ittifaƙi, bakin malaman addinin musulunci duk ya zo bai ɗaya, sawa'un ko da shugaban ƙasa ne zai kashe ran wani wanda yake ko da menene matsayinsa, in dai ɗa ne aka kashe shi da gangan, hukuncin kisa ya hau akan shugaban wannan ƙasar. Idan shi ya yi ta'addanci da gangan ya yi wannan kisan, to hukuncin kisa ya hau a kansa. Min babi aula idan aka ce alƙali ne, min babi aula idan aka ce jami'in tsaro ne, kawai don kasancewa akwai bindiga a hannunsa kawai sai ya ta barazana akan rayukan mutane, ya kashe mutum akan naira 20, ya kashe mutum akan naira 50, ya kashe mutum akan abin da bai taka kara ya karya ba, sa'an nan sai a ƙyale shi. Ina fatan gane. To wannan kuskure ne. Shi yasa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato kutiba ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. An gane ko? Ya nuna cewa dukkan musulmai muminai dole su yi haɗin kai, su nuna taimakawa akan zartar da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce, sawa'un shugaba ne Sawa'un wanda yake ake shugabanta ne, namiji ne ko na mace ne, sawa'un wanda ya kisan ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ne, dole ka ba da shaida wanda take ta gaskiya, wanda zai ba da damar a aiwatar da wannan hukunci akan wannan ɗan uwan naka. Ina fata an gane, zartar da kisasi bai taƙaita akan waɗanda suke neman haƙƙinsu kaɗai ba, ko kuma alƙali kaɗai ba, hatta ƴan uwan shi wanda ya aikata wannan kisan wajibinsu ne. Don Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu, ya kira muminai. Idan kai kana daga cikin jerin muminai, to wannan kiran ta kai gare ka. Allah ya ce kutiba alaikum, an wajabta muku. To tunda an wajabta mana ne, ya haramta wani mutum daga cikin mutane ya ba da kariya ga duk wanda ya aiwatar da kisa, ya hana azartar da wannan kisan a kansa, ko kuma masu haƙƙi a ƙwatar musu haƙƙinsu a kan wannan mutumin. Idan mutum ya aikata haka, ya saba wa Allah, ya aikata babban zunubi. Ina fata an gane. To don haka wajibi ne, malamai suka ce wajibi ne shugaba shi ma jininsa daidai yake da sauran jinin talakawansa. Ba a bambanta tsakanin shugaba da talaka a hukunci na hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ya ulul albabi. Menene hikimar faɗin masu hankali? Wa'anne ne masu hankali? Wa'anne ne kuma marasa hankali? To ai kamar gaya mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yi a can baya, ba Allah Maɗaukakin Sarki ce mana wa mathalul ladzina kafaru ka mathalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Ba su da hankali. Allah ya gaya mana kafirai ba su da hankali. Ina wata gane, nan ana kiran masu hankali su ne muminai. To da haka Allah yana magana da muminai, tunda ku muminai ku ne masu hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ce to ku muminai idan kuka bi dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, hakan zai kawo muku zamantakewa, kyakkyawar zamantakewa, zai kawo muku zaman lafiya, kuma zai ɗauke muku barazanan da 'yan ta'adda suke muku akan rayuwanku. Amma wannan mai hankali shi kaɗai zai fahimci haka. Shi yasa marasa hankali da suka mamaye duniya a yau, suka game da munafukai a cikinmu, sai ya zama na suka tashi daga wannan hukunci, saboda a ganinsu wannan hukuncin kaman akwai rashin dashewa. Ina fata an gane. Yanzu wai kaddara mahaukaci a ganinka, kai lokacin da za ka sayo farin tufafi mai kyawu a maka ɗinki mai kyawu ka zo ka sa, kana ganin a matsayinka na mai hankali ka san wannan abu ne mai kyawu ko? Sauran masu hankali kuma suna ganin wannan abu ne mai kyawu. To mahaukaci idan ka bashi wannan tufafin ya sa, me tunaninka? Wataƙila sai ya maka duka idan ka matsa masa sai ya sa wannan tufafin, gala ya tafi tsirara. Ya gwammace ya rinka yawo tsirara sama da ka bashi wannan babbar riga da jamfa da gare da wando da hula ya sa. To shi yasa zaka gane bambancin tsakanin abin da ake nufi da mai hankali da mara hankali. Ina fata an gane. To shi mumini a yayin da idan hankalinsa ya hukunta masa cewa wannan doka ta Allah ita ce za ta kawo mana zaman lafiya, za ta kawo mana rayuwa wanda ta kamata mu rayu, to su waɗannan marasa hankalin a kullum ganin suke wannan ɗin bai dace da su ba. Don haka idan kace sai a tafi akan wannan dokar, faɗa za su yi da kai yadda mahaukaci zai yi faɗa da kai idan kace masa sai ya sa kaya a jikinsa. To don Allah, ina hankalin masu hankali ya tafi har suke rinka cewa wai ana iya zama babu wato matsala tsakaninmu da wa'annan ɗin, alhalin su ba su da hankali, mu muna da hankali, mu muna buƙatar sa tufafi, su kuma suna buƙatar tafiya tsirara. Mu muna buƙatar mu shi abincin da yake lafiyayye, su kuma suna buƙatar su shi najinsa. Ta yauce kuma za a ce mun haɗu mun zauna gu ɗaya, sa'an nan dokokinmu su zamanto bai ɗaya? Hakan mai yiwuwa ne? Abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaman a haɗa ka zama a cikin ɗaki guda da mahaukaci wanda yake haukarsa kuma ta kai hauka, za ka iya zama da mahaukaci a ɗaki guda? A yayin da zai je ya ɗauko kayan bola ya zo ya cika ɗakin, kai ko kana buƙatar ka gusar da su, me zai faru a tsakaninku? Fada, fada. To haka nan abin da ke tsakanin mu da su. Shi yasa kuke ganin kullum idan aka ce a yi hukunci da Alƙur'ani, za su tashi cika duniya da baki, ana son a yi kaza, ana son a kashe mu, ana son a mana kaza, ana son a mana kaza. Idan da gaske suke yi, Sun ce su suna da addini, su fito su ce suna buƙatar su ma a musu hukunci da addinin su. Ba suna da littafi ba? Ko ba su da littafi? Su fito su ce mana za a ba su, a bar su yi hukunci da littafin su. Amma rana ɗaya ba za ka ji sun fito sun ce suna buƙatar a musu hukunci da littafin su ba. Amma mu kullum muna kira, mu musulmai, mu muka fi yawa, muna buƙatar a ba mu 'yanci mu yi hukunci da littafinmu, saboda mun san nan ne zaman lafiyarmu yake. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi, ana kiran masu hankali, la'allakum tattaqun, tsammanin ku idan aka yi wannan hukuncin, ana zartar da wannan hukuncin, tattaqun, za ku ji tsoron Allah, wanda wannan tsoron Allah zai jawo muku, ko kuma za ku ji tsoron kada a kashe ku. Da haka wanda yake da niyyar kashe ɗan uwansa ma, idan ya yana sane da cewa idan yi wannan hukuncin fa za a kashe shi, wannan tsoron zai sabbaba masa ba zai kashe ɗan uwansa ba. To idan ko bai kashe ɗan uwansa ba, wannan tsoron ya tabbaba masa ya aikata aikin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, kada yi ta'addanci akan ran wani. Wannan tsoron Allah, wannan tsoron da yi akan ransa ya jawo masa, ko da dai ba a rubuta masa lada ba, ya bar wannan kisan saboda tsoro akan ransa, ba za kuma a rubuta masa zunubin kisan kai ba. Ina fata gane, don bai aikata ba. To kun ga idan dai ya je lahira ba a rubuta masa zunubin kisan kai ba, kaga abun yana da sauƙi. Abdullahi ibn Abbas yake cewa ɗan adam yana da mafita a wurin Allah ranar gobe kiyama. Duk laifin da ya aikata, matuƙar bai mutu da kafirci ba, matuƙar bai mutu da jinin wani a kansa ba. Idan mutum bai kashe rai ba, yana raye a ban ƙasa, to yana da hanyoyin da zai fita da yawa. Amma da zaran an ce ya yi kisan kai, to wannan mutumin sai abin da hali ya yi. Saboda duk abin da kake tunani, shi wannan ran da ka kashe shi ya kamata ya yafe masa, ya yafe ma, ko kuma akasin haka. To yanzu shi wannan ran ya riga da ya gamu da ajalinsa, a ina kuma zai yafe maka? Sai dai kun haɗu a ranar gobe kiyama. Idan aka haɗu a ranar gobe kiyama kuma, lallai abin yana da sarƙaƙiya, ko ba haka ba? Da haka wajibi ne mu fahimci wa'annan ayoyin, mu san kuma inda suka dasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. A yanzu kan za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.